An ɓarke da zanga-zanga a faɗin Najeriya domin nuna goyon baya ga ɗalibai da malamai da aka sace a jihar Oyo. Ƙungiyar Malamai ta Najeriya, wato NUT, ta umarci dukkan malaman firamare da sakandare a jihar da su fara yajin aiki na sai baba ta gani. A duk faɗin ƙasar da kuma kafafen sada zumunta, jama'a sun dinga magana sosai akan lamarin, yayin da kafafen yaɗa labarai suka mayar da hankali wajen ruwaito shi. Wannan, kamar yadda ake gani a duk wani lamari a ƙasar, ya jawo muhawara mai zafi. Wasu mutane, musamman a arewa, suna tambaya, me yasa sace-sacen mutane da rashin tsaro yayi yawa a yankin su, kuma ba sa samun irin kulawa daga shugabanni da kafafen yaɗa labarai? Haka kuma, ina shugabanci da zai iya ceton ƙasar da tafi kowace yawan jama'a a Afirka? Wannan shine shirin PAP Hausa. Ni ce Badiya Abu Gidado. Barkanmu da dawowa. Domin duba halin da ƙasar ke ciki, muna tare da babban baƙo, wato Alhaji Mahadi Shehu, mai sharhi ne akan harkokin siyasa da al'umma. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa.
Ina gajiya.
Zan ce babana, barka da zuwa.
Barka gajiya.
Tambayar mu ita ce a nan ta farko shine, ya kake ganin yadda ƙasar take tafiya? Kana iya bacci, kana iya samun isasshen bacci kan abubuwan da ke faruwa na su rashin tsaro, zubar da jini da abubuwan da ke faruwa?
To, duk dai mai hankali wanda ya san abin da yake yi, musamman mai shekaru wanda ya ga abubuwa baya da yawa, in ya ce maki yana bacci cikin natsuwa, ko dai yana maku ƙarya ko yana yaudara ko kuma yana yaudara kansa. Saboda ba za a farka a ƙasa irin Najeriya ba, inda kana gani ƙiri-ƙiri talauci ya ci junin mutane, fatara ta kai mutane ƙarshe, yunwa na addaban mutane, ana samun karayar arziki, ana samun lalacewar tarbiyya, yara sun koma 'yan ƙwaya akasarin yara, aure ya ba a zaman lafiya a wajen ma'aurata, wasu ma ba sa son yin auren saboda fitina da ke ciki, a ɗauki alkawari a saɓa, a ƙwaci mulki, a ƙwaci dukiya, a saci mutane, duk wannan a ce wai kana bacci. A'a, kana da rintsa ido wallahi. Saboda kuma muna rintsa ido, muna fisga abin da muke fisga na bacci, saura kuma tararrabi da tashin hankali ya hana wannan baccin.
Ɗan majalisar tarayya wanda ke ci yanzu daga jihar Kano, wato Honorable Abdulmumini Kofa, ya yi wata magana a Arise TV a cikin wani shirin su cewa wai mutum na ƙarshe da yake iya bacci yanzu a Najeriya shine shugaba Bola Tinubu. Me za ka ce da wannan magana da ya yi?
To, shi Abdulmumini dai, Honorable Abdulmumini, matashin ɗan siyasa ne mai kuma zimma, wanda kuma in yana yin ka zai iya rinsa ido.
Menene zimma?
Yana da karsashi na siyasa, yadda in yana yin ka zai iya yin komi game da kai, zai faɗi komi daga da kai don ya kare ka. Mun ga yadda ya riƙa zimma kare Kwankwaso a da.
Amma a yanzu
Ya zo ya fito daga wajen Kwankwaso ya dawo akan APC. Amma duk da haka dai ban tsammani ya ɓata da Kwankwaso. Wannan maganar da ya fi kowa kusa da Ahmed Bola Tinubu, shugaban ƙasa. Saboda ka in ya faɗi wannan maganan, kila ya fi madogara saboda ya san me ke faruwa a cikin Villa. Amma ni ɗin nan Mahadi Shehu, in ka ce in yarda da wannan maganar ko kuma in jingina da ita, wallahi ba zan iya ba, saboda ban shiga Villa, ban taɓa shigar ta ba, ban tsammanin zan shiga Villa ba, ba na nan shugaban ƙasa yake bacci ko yake rashin bacci. Amma tun da shi ya faɗa, mun bashi da hurucinsa, mun bashi da gaskiya ko rashin gaskiya Yana yiwuwa kila ya sani.
magana. Ya sani kenan. Bisa zargi, mutane na ganin cewa an fi mai da hankali kan abubuwan da ke faruwa kudu, irin su sace-sacen yara da su kai hare-hare da kuma sauransu, ba kamar yadda in abu ya faru a arewa ba.
To, Hausawa na cewa wai wanda ke da uwa a murhu baya cin abincin shi ba miya.
Hadda nama kila.
Hada nama. Kuma suna cewa wanda ke da uba a gida ba a kiran shi maraya. Wannan dunkulallen magana ce, kuma karin magana ce, kuma kowa ya san ma'anarta. Amma dai kun san idan abu ya faru, wa'anda ke yayata abin na shine kafafen watsa labarai. Kishi 99% na ƙasashen kafafen watsa labarai na Najeriya, musamman na talabijin wanda ake gani a ko'ina a duniya, mutanen kudu ke da su. Wanda ya sayi ganga ya bayar zai iya faɗa ma irin kiɗan da yake so ka yi. Mutanen arewa manya-manya 'yan kasuwa da sarakuna da masu hannu da shuni, su ba ruwansu da magana saka kuɗi, sai kaɗan daga cikinsu. Wa'anda ma suka saka kuɗin faɗa ake da su, wa'anda suka gidajen talabijin ɗin faɗa ake da su. Amma akasari shi mutumin arewa ya gwammace ya sai dawakai, ya gina gidaje, ya gina fadoji, ya sai manya-manyan motoci, iyakar dukiyar kenan. Amma ya zuba abin da kamar gidan talabijin wani zai kare muradi da mutuncin jinsinsa da ɓangarancinsa, ba ruwansa. Shi yasa ake barkawa, ake cin mutuncin mutanen arewa, ake wulaƙanta mutanen arewa, ake mana fassara wadda ba ta gaskiya ba, kuma babu yadda za mu kuma wannan fassara a zo na akanta ba mu iya kare kanmu, saboda mu ba mu da kafafen watsa labaran da su kare mu. Saboda haka ni ban ga laifin 'yan kudu ba idan abu ya same su, su ta yayata shi. Idan ɗaya ne su maida shi dubu, idan cikin dare ne su maida shi da rana.
Me yasa mu wa'anda ke gare mu ba su iya yaɗawa?
Saboda ba wa'anda su gidajen talabijin da muke da su suna watsawa, amma ka san kamar ka je kasuwa ne da jarin miliyan 1 kana sai da kaji, sai ka samu mai jarin miliyan 1000 na sai da kaji, ai haɗe ka za yi ya shanye ka ya yi ka babu kai. Wannan shine halin muke cikin
su. Amma kuma ba tsoro ne ke sa su su kasa magana ba?
Ba maganar tsoro ba, na jin tsoro ne. Ai akwai abin da kafafen watsa labarai da muke da su na arewa, akwai abin da suke wanda wallahi fa 'yan kudu ma su iya yi, ba maganar tsoro a ciki. Sai dai namu ba su iya sharri ba, ba su iya ƙazafi ba, ba su iya yarfar ba, ba su iya goga zana ba. Bambancin kenan.
Amma kamar suna tsoro, ba su son su fito su faɗi abu.
Ba maganar tsoro ba ne, ai shi wannan aikin yana da sharɗa, yana da ka'idoji. Akwai magana da kalamai ma wa'anda haramun ne ma ka faɗe su a bayyana jama'a kowa ya ji. Amma wasu kafafen watsa labarai na kudu babu ruwansu, ba ruwansu da haramun ko an ci mutuncin wani, a'a, za su faɗa kai tsaye, iyaka da ka tafi kotu.
Shugaban Redeemed Christian Church of God ya yi magana cewa ya umarci gwamnati ta ba shugabannin tsaro wa'adin kwana 90 kan su magance wannan tsaro. In ba haka ba za su sauka daga kujerunsu. Me za ka ce kan wannan, kuma waye gaza?
To, kila ya yi addu'a ne cikin dare, ya hangi haske, an mashi wahayi a cewa faɗi wannan magana. Amma dai kafin shi, tun lokacin Buhari ake ce ma shugabannin tsaro na ƙasar nan, ku tai Maiduguri ku tare can sai an samu zaman lafiya. Ku tai Zamfara ku tare can sai an samu zaman lafiya. Ku tafi Plateau ku tare can sai an samu zaman lafiya. Sun koma an samu zaman lafiya? Ba gaskiya ba ne ba. In fa ana magana ta rashin tsaro a Zamfara, to mafita fa kashi 75% tana hannun mutanen Zamfara. Haka a Plateau, haka a Borno, haka a Katsina, duk inda ake tashin hankali ko ake zubar da jini, hakki ya rataya bisa kashi 75% hakkin ya rataya akan mutanen garin ne. Saboda a garinsu ake abin nan, masu yin abin nan an san su, 'yan gari ne, 'yan ƙasa ne, 'yan jinsin su ne, an san su. Najeriya sai kaɗai ake ɓoye mutane, su ɓoye masu laifi, su kare masu laifi, su kama masu laifi. Saboda me? Saboda suna amfana da wannan laifin. Saboda me? Suna kawo al'amari na ƙabilancin addini na yare da a matsayin madogara ta in kara wane nawa ne, in kara wane coci ɗaya muke zuwa, in kara wane masallaci ɗaya muke zuwa, in kara wane unguwanmu ɗaya, in kara wane ɗan uwana ne. Wannan abun ba abin da zai ja mana sai fitina. Shi yasa al'amarin rashin tsaro ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, saboda muna ɓoye masu tada mana hankali, muna ɓoye Ana ma hukunta su, amma hukunci na zaɓi, ka zaɓi wannan ka hukunta, ka saki wancan.
Ba a hukunta su.
Ai ni a ra'ayina har abada ba zai yarda cewa wai ɗan ta'adda ko mai tada mutane hankali ko.
Ko mai ƙona dukkan mutane ko mai satin mutane, wai a ce a farka wai ai ya yi nadama, a dawo da shi a cikin mutane, a yafe mashi, a mashi abuwa. Ni bai da wannan ba.
To wato maciji maciji ne har abada.
Bai yiwuwa mutum ya zo ya kashe mutum 10 a gida ɗaya, ya kashe mata, ya kashe 'ya'ya, ya kashe 'yan uwa, ya bar miji shi kaɗai. Kawai sai a farka wa mijin nan sai ga cewa wannan wanda ya kashe mai zuri'a gaba ɗaya, wai an dawo da shi, an yafe mashi, an mai afuwa, an mai training, zai ma dawo a garin da yake ci gaba da rayuwa. Ni bai da wannan wallahi har abada. Ka kashe a kashe ka, ka raunana ka, ka raunana a raunana ka, ka tada hankali a tada maka hankali. A sa doka ta yi aiki, amma zaɓi wanda za ka saki da wanda za ka ɗaure, wala bai zai kai muku ina ba.
To baka tunanin su ake amfani da su wurin tada hankalin?
To ba zan sani ba dai. Ya kamata idan an kama su nan gaba kuma sannan an kama, a riƙa tambayar su wai wane ne ke sa ku abin nan, kila aka sa a faɗi sunaye.
To za mu je ɗan gajeren lokaci, za mu dawo. Za mu ɗauki gajeren lokaci, idan muka dawo za mu duba wasu ɓangarori ciki har da siyasa wacce ake zargin da ɗauke hankalin 'yan siyasa daga nauyin da ke kansu. Ku kasance tare da mu.
Kuna da labarin cewa shirin nan na Pap Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at Pap Show Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PapShowNG na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PapShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake, sai ku bi. Ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara.
Barkanmu da dawowa shirin Pap Hausa. Ni ce dai Badiya Abu Gidado. Baƙonmu na yau babanmu Alhaji Mahadi Shehu. Barkanmu da sake dawowa.
Barka ka
To, a taƙaice dai shekara 2027 ta zama wata shekara muhimmiya kuma mai muhimmanci wanda har ƙasashen waje sun fara sa ido. Me yasa ta zama muhimmiyar shekara?
Saboda ita ce shekarar da 'yan siyasa suka zama sun ci da zuci. Bi ma'ana kana gani ɓaro-ɓaro ana ta kashe mutane, talauci ya yi yawa, yunwa ta yi yawa, amma su 'yan siyasa kawai sun sa gaba me suke jira, maganin zaɓe suke yi, ba ruwansu da magana da halin da mutane suke ciki. Shi yasa ake ganin shekara ta 2027 shekara ce mai muhimmanci. Ta biyu, ita ce shekarar da ba ta da tabbas. Ba a taɓa shekarar zaɓe mara tabbas irin shekara ta 2027 ba. Ba abin da ba zai iya faruwa ba. Kin dai ita ce shekarar da kafin ta ma an samu wajen zaɓen fidda gwani 'yan majalisar dattawa na jam'iyya mai ci 40 sun rasa kujerunsu. 'Yan majalisar dattawa masu dattawa 40 sun rasa kujerunsu.
Mutane sun gane gaskiya kenan.
Ita ce shekarar da aka zo wajen zaɓen fidda gwani aka yi kama karya, wanda ba wanda gwamna bai so bai hawa, wanda gwamna ke so ko bila za ta sa shi ake ɗorawa. Ba a taɓa yin wannan ba a cikin siyasar Najeriya. Sannan shekara ta 2027 ita ce shekarar da ake ta hasashe ko dai Najeriya ta ɗinke a matsayin ƙasa mai zaman kanta ko kuma ƙasar Najeriya ta lokaci. Duk ana wani hasashen ko ina a cikin duniya. Shi yasa take da muhimmanci.
To yanzu a ɓangaren 'yan adawa kuma, tsohon sakataren gwamnati wato Babachir David Lawal ya fice daga ADC bayan ya zargi Atiku Abubakar da cewa ya yi magudin fidda gwani. A yanzu yana ina?
To ya kamata in ba ku da lambashi, in ba ku lambashi ku kira shi, ku tambaye shi, David Babachir Lawal kana ina yanzu?
Za mu so haka.
Dan ni na san rabona da magana da shi a waya ya kai wata 3 ko wata 4. Na taɓa kiran shi mu gaisa, ya ce min yana gona.
Ita ce magana ta ta ƙarshe. Sai kuma ganin su da nai yana cewa an yi maguɗin zaɓe a ADC. Ni dai mutane su san cewa billahi azum ban da jam'iyya wankakka, ban da ita. Ni ban cikin kowace jam'iyya, ban da katin kowace jam'iyya, ban da ita. Amma na san shi ya ƙware a wajen fita daga wannan jam'iyya, shiga wannan jam'iyya, ko wasu jam'iyya. Kamar mai hawan keke napep ne, ya hau mashin, ya hau mota, ya hau jirgi, ya hau jirgin sama, ya tai ƙasa. Ita Ya shiga kwale-kwale, ya yi kama da wannan.
shiga kwale-kwale.
Amma ni na san cewa a matsayinsa na dattijo a shekarunsa ya kamata ya yi karatun ta natsu, ya kamata ya samu alƙibla, ya kamata idan aka same shi da magana a same shi da magana kaifi ɗaya. Amma wannan kushe-kushen da yake yi da guga zaman ba abin da take masa illa ji ana gaya mashi maganganu waɗanda da ya san a maganganu za su biyo baya da bai faɗi maganganun da yake faɗa ba. Kin ga ya fito ya ce wai an yi maguɗi a zaɓe, amma abin mamaki ya kamata a ce ƙanansa wanda shi ne ke riƙe da kujerar neman gwamnan ADC yanzu a jihar Adamawa ya kamata ya ce mashi ya aji, saboda zaɓen da aka ya kawo ƙanansa irin wannan zaɓen ne ya kawo duk sauran mutane. Amma ba za ka ce wai zaɓen da ya kawo wane akwai almundahana da su a cikin, amma zaɓen da ya kawo ƙananka a cikin musan jam'iyya shi wannan zaɓe ne mai wanki wankakke, mai kyau, mai haske. Wannan na cewa an yi amai, an yi an lashe, kuma ba adalci a cikin zuciyar dattijo.
To ya girmama Atiku Abubakar kenan koko bai girmama shi ba?
To wanda ya ce mashi ka challa, ka challafa ana alaƙata ta da ɗan ta'adda ne, ma'anarta kenan. Wanda yake ce mashi ka challa, kar ya manta ya diba maganganun da ya can baya a game da Atiku Abubakar, ya diba maganganun da ya can baya akan Peter Obi, ya diba maganganun da ya can baya akan Bola Ahmed Tinubu. Shi zai nuna maka wane irin dattijo ne, dattijon Wukari ne, ko dattijon Adamawa ne, ko dattijon Yola ne, ko kuma dattijo ne na gana wuri. Idan aka nuna maka cewa doki na da muhimmanci a rayuwarka, duk inda ka ga doki sai ka durƙusa a gaishe shi. In aka ce maka tunkiya na da muhimmanci a rayuwarka, duk inda ka tunkiya sai ka durƙusa a gaishe ta. Duk inda aka ce maka wane in dai ɗan jinsi kaza ne bai da mutunci, duk mutuncinsa ba ga mutuncinsa ba. Abin ya taso ne daga tarbiyya da kuma asali da kuma irin abin da zuciyar mutum ke naɗa masa, musamman idan zuciyar tana ƙunshe da wani abu a cikinta wanda Allah kaɗai sani, amma ya riga ya bayyana ko mene ne.
Kwanan nan a jihar Ogun, NDLEA ta gano wata masana'antar ƙwayoyi wanda kuɗinta ya haura naira biliyan 400 har da wasu 'yan Mexico. To me 'yan Mexico wanda ba 'yan ƙasar Najeriya suke yi a ƙasar Najeriya ba, me suke yi?
Sai in tambaye ki, me 'yan Najeriya suke a Mexico? A cikin gidan bursuna na Pre Mexico yanzu akwai 'yan Najeriya a ciki. Saboda haka me ya kai 'yan Najeriya su je Mexico har su yi laifi har a ɗaure su? Irin wannan dalilin yasa 'yan Mexico suke zuwa Najeriya ko suka zo Najeriya suke wani abu. Ɗan Mexico bai zuwa ƙasar nan sai in yana abokan da za su yi ta'adi, su yi ta'asa, su yi laifi. Aikin gaban da su ai an kama 'yan ƙasar nan, 'yan Najeriya.
To su yanzu suna
Gonar da aka je aka wannan abun daga Mexico aka zo daga wurin gona ce ta 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya suka taimaka 'yan Mexico da ake wannan abun, 'yan Mexico ne, a 'yan Najeriya ne. Saboda ka 'yan Mexico suna iya zuwa ƙasar da suke ganin za su iya samu masu taimaka musu su karya dokar ƙasa.
To yanzu su 'yan Mexico ɗin suna ina?
Taka dokar ƙasa. A ki je ki tambayi NDLEA da suka kama su, ko ki tambayi jami'an tsaro. Su za su ki tafi, za ki tambayi ina waɗanda kuka kama, suna nan ɗaure, suna nan tsare, za a kai su gaban hukuma, an gama bincike. Banda wannan 'yan Najeriya na farko da aka samu, an ƙara samun wasu 'yan Najeriya.
To amma ka ƙara jin wani bayani game da 'yan Mexico ɗin da aka kama?
A yau sau nawa kake jin labari a Najeriya ya fara fa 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 fa, daga ƙarshe ka ji ya yi shiru? Labaran masu da iyaka. Ana aiki, doka na aiki akan wanda ake so ta yi aiki akan su. Akwai kuma shafaffu da mu wa'anda doka shafaffu da mai wa'anda dokar ba ta shafar su ko da akwai ta, kuma ba a hukunta su.
To a ƙarshe, yayin da ake bibiyar 2027, akwai wani sabon abu da ya kamata a lura da shi?
Sabon abin shine 'yan Najeriya kusan cewa shekara ta 2027 ita ce shekara ta zaɓe.
Zaɓi ya riga mai shiga rijiya, ko ya shiga da ka, ko ya shiga da ƙahuwa, ko ya faɗa ta kowane hali, zaɓi ne ya rage mai Najeriya. Amma ku san cewa wallahi idan muka sake muka biye ma al'amari na siyasa, za ta kai ƙasar nan ta baro. Idan muka bari ƙasar mu ta fashe saboda siyasa, babu wata ƙasar duniya mai iya ɗaukar ɗawainiya ko baƙunta mutane miliyan 250. Ku dibi Majalisar Ɗinkin Duniya, ya irin kuɗinta, ya sojojinta, ya kayan yaƙinta, ya komi nata, yau ta kasa zana da 'yan gudun hijira miliyan 10 a duniya. Akwai 'yan gudun hijira miliyan 10 a duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa samu masa da matsugunni, ji yawan kuɗinsu. Saboda ka miliyan 10 ba kenan ina.
Amma ba ganin damar su ba ne ba.
Ina miliyan ba su iya ba, ina miliyan 220, wa zai ɗauki bakuncin mu? 'Yan Najeriya wallahi mu farka, mu hankalta, mu faɗaka.
Ba ganin damar su ba ne ba suka
Kada mu bari al'amarin siyasa ya keta mana ƙasarmu. In ya keta ƙasarmu fa, ba za ta ba kowa ba, da ɗan siyasa, da mai jihar ƙuri'a, da ɗan kallon, da mai ihu, da talakan, da mai arzikin, da kowa, ba za ta ba kowa ba.
Amma akwai wani bidiyo da yake trending wanda muka ga cewa Majalisar Ɗinkin Duniya tana ganin abin da Amurka take da Isra'ila da sauran ƙasashe, wanda ya yi ta yawo tana kallon abin da suke yi, amma sai ta waiwaye kai. Wannan to ba shi ne yake gwada cewa Majalisar Ɗinkin Duniya tana iyawa amma sai da umarnin wasu take iya aiki?
To da sunanta ne ai ta ana jan akalarta ne. Shi yasa ake samun mutane, ƙasashe members na masu kujerar dindindin su ke jan akalarta.
Ba a taɓa canza su kenan?
To kila ko dan gaba a canza, amma dai yanzu sun mamaye duniya, sun riƙe ma kowa wuya, sun hana kowa shakar iska na yanci. Su ke jan akalar Majalisar Ɗinkin Duniya, sai abin da suke so za a yi. Su ke cewa wane ne ɗan ta'adda, wane ne ake zalunta, waye ke yin zalunci. Ko da a bayyane su ne azzaluman, ba mai iya kiransu azzalumai kuma a zauna lafiya.
Na'am. To a nan muka kawo ƙarshen shirin PAP Hausa. Mun gode kuma mun A nan muka kawo ƙarshen shirin PAP Hausa, kuma muna fata za mu ƙara neman ka, ka amsa mana wasu tambayoyi da ke wakana a cikin ƙasar nan. Mun gode ƙwarai. A nan muka kawo ƙarshen shirin PAP Hausa. Sai mun sake haɗuwa a shiri na gaba. Allah ya albarkaci Najeriya, ni ce taku Badiya Abu Gidado.